Irin wannan lokacin ne, lokacin da ainihin Imam Hussein ya ainihin wato tafi zuwa Makka. To a wannan lokacin kuma su a can Kufa, can Kufa kenan, to sun samu labari cewa yanzu ai tun da ai Muawiya ya halaka kuma Imam Hussein bai yi bai'a ba, to yanzu abin da suke da buƙata shine sun fara ainihin rubuta ainihin wasiƙa masu yawa, suna ta ainihin turowa. An ce a wani ruwayan, an ce a rana ɗaya ana iya an kawo wasiƙa 60. An ce ba kai wani lokaci ba sanda Imam Hussein ya tara ainihin wasiƙu 12,000 daga ainihin mutanen Kufa. Abin da suke cewa shine, ya ɗan manzon Allah, ka gabato gare mu, ka zo gare mu, dama wannan kujera dama kujeranka ne, kujeran babanka ne, kujeran kakanka ne, kujeran ɗan uwanka ne. Waɗannan mutane dama sun hau wannan kujera ne bisa ainihin zalunci da fasadi da ɓarna da tsagawa da ainihin wato wuce ainihin gona da iri. Suna ce to ka gabatar zuwa gare mu, lallai a shirye muke. Cikin abubuwan da ake faɗa, an ce akwai wani takarda, list, ka'ima ne da aka rubuta suna. An ce a wannan takardar sanda an samu sunayen mutane mutum 40,000, wanda dukkan waɗannan mutanen sun sa hannu ne, sun yi signing, suna cewa Imam Hussein ya gabato kurin, ya zo kurin, a shirye suke su karɓe shi kurin. Jinin su fansa ne gare ka, jinin mu fansa ne gare ka, ya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da dare ko Imam Hussein ya tafi garin Makka, a daidai wannan lokacin din ne shine sai ya tayar da wato dan uwansa kuma dan amminsa kuma ainihin makusancinsa kuma sikansa, wato Muslim bin Aqil. Ya tada shi ya rubuta wasiƙa. A cikin wasiƙan ne ma yake ce wa inni ba'isun ilaikum ibn ammi wasiƙati min ahali Muslim bin Aqil. Ni na ainihin wato tayar muku da ainihin ɗaya daga cikin iyalan gidana kuma ɗan amina kuma siƙa a gare ni, wato Muslim bin Aqil. Ku lura da ainihin kalmomi. Bayan Imam Hussein ya ambace shi da ɗaya daga cikin ɗan amminsa ko sannan kuma ɗaya daga cikin iyalan gidansa, sannan kuma sai ya ce siƙati, siƙana. Akwai bambanci tsakanin siƙa da sadiq. Zai iya yiwuwa mutum yana da ainihin wani mutum wanda sadiq ne, aboki ne amintacce wanda ka yadda da shi, amma shi aboki wani lokaci yana iya warware abubuwa, yana iya sabawa. Amma duk lokacin da ka ji an ambace mutum aka ce mishi ainihin siƙa, siƙa, to mutum ne wanda yake da ainihin ƙololuwan amincewa da yarda, wanda ake tunanin cewa lallai ba zai iya ainihin sabawa ko saukowa daga ainihin abin da aka ɗora shi a kai ba, kuma ba zai ha'ince wanda ya bashi ainihin wanda aminci na ainihin wannan siƙa ba. To Imam Hussein sai ya ambaci Muslim bin Aqil da cewa shine siƙansa. Ya rubuta wasiƙa, Muslim ya tashi ya kama hanya ya ainihin nufi garin Kufa. A gurguje, tarihi ne mai yawa, ba lokaci da zai zama cewa kila mun bayar da shi tiryan tiryan, sai zama bayan lokaci mai tsawo Muslim ya sauka a ainihin wato garin Kufa kenan, domin ya zama cewa ya wato karɓi bai'a na ainihin wato al'ummar musulmi, ya tabbatar da abin da suke ikirari na abin da suka rubuta cikin wasiƙu, na abin da suka rubuta na ainihin signing da tauƙi da suka yi cewa ya ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mun aminta, mun yarda, mun miƙa wuya, abin da kawai muke jira, muna ready, we are ready, kawai ka gabato zuwa gare mu. Muslim ya je ya sauka a gidan ɗaya daga cikin amintattu, ya sauka gidan Hani bin Urwa, wanda shi Hani bin Urwa ɗaya ne daga cikin manya-manyan mutane da ake ji da su a ainihin wato garin Kufa. Mutane suna zuwa ɗaya bayan ɗaya, ana zuwa ana ainihin wato gaisawa da ainihin Muslim bin Aqil, ana miƙa ainihin bai'a. Shi kuma Muslim bin Aqil yana isar musu da ainihin saƙon abin da ya zo da shi. Shi Muslim bin Aqil, daga cikin abin da ya karanta a cikin saƙonsa, cewa ya zo ne ya zama cewa ainihin wato wannan yunƙuri da ake so za a yi, za a yi yunƙuri ne domin tabbatar da adalci, domin ainihin kawar da zalunci, domin tabbatar da gaskiya ga ma'abutanta da kore ƙarya ga ma'abutanta. Saboda me? A shi Kufa da muke magana kai ɗin nan yana da ainihin wani yanayi. Kufa Yana in za a yi magana kan Kufa, za a yi magana mai tsawo, amma Kufa wani irin gari ne wanda yake da ainihin wato sarƙaƙiya. A lokacin da shi Muslim bin Aqil ɗin ya je garin Kufa, duk da misalsalai da ainihin bayanan da na yi a baya cewa an turo da ainihin wasu wasiƙu masu yawa da ainihin wato ainihin maganganu cewa Imam Hussein ya gabato, to amma yanayin Kufa ɗin akwai wasu irin mutane kusan kashi uku a garin Kufa. Akwai kashin farko wanda su muwali ne ga Ahlul Bait, Shi'a ne hakikatan abunsu, wanda tun lokacin Imam Ali magoya baya ne waɗanda duk wuya, duk tsanani, duk zafi, duk sanyi ba su ainihin canzawa, sun ainihin wato miƙa wuya 100%. Wa'annan hakikanin muwali ne, su ne kashi na farko. Akwai kashi na biyu. Kashi na biyu kuma su ne irin wanda ake ce musu 'yan Allah mubali, 'yan wato ina ne ainihin wato jin daɗi yake, ina ne daɗin mulki yake. Su asalin su ma dai gaskiya sun fi karkata ne zuwa ga ainihin wato ainihin Muawiya bin Abu Sufyan, wato su kamar mabiya ne na Umayyawa. Dama abubuwa ya faru tun lokacin Imam Ali, al'umma suna tafiya, kowa an san yadda yake. To akwai irin wayannan mutane din a Kufa. Sannan akwai kashi na uku kuma. Kashi na uku su ne mutanen da su zaluncin Muawiya ya musu yawa, saboda Muawiya ya ɗauki tsawon lokaci na zalunci, ba irin ainihin fasadi da ɓarna da bai shirya ba, da bai shimfiɗa ba. Ya zalunci mutane. Muawiya ya shimfiɗa ainihin mulki, mulki na ainihin kama ƙarya. In ka san ainihin, in dai mutum ya san ƙololuwan abin da ake kira ainihin mulki na ainihin ɗagawa da zalunci da ainihin wuce gona da iri, to Muawiya ya yi. Ya zama cewa Muawiya yana ainihin azurta wanda ya so, ya talauta wanda ya so. Har ma ya zo a cikin wani maganan da yake faɗa, yake cewa: "Wallahi la'astamilanna bil amwali suqatu Ali." Ma'ana yana cewa wallahi na rantse da sannu zan janyo hankali na ainihin waɗanda suke suƙa ne, suƙat makusanta na Imam Ali, bil amwal, da ainihin dukiya. Mu'awiya yana amfani da dukiya wato wajen ainihin janye mutane, yana amfani da ainihin wato gefen iktisadiya ke tattalin arziki, yana amfani da ainihin salo na siyasa, yana amfani da ainihin salo salallaki mabambanta. Mu'awiya yana amfani da shi. Saboda haka yayi amfani da kuɗi. Wani abin da ma ya zo a tarihi ana bayarwa, an ce akwai wani lokaci, wannan na shimfiɗa ne saboda a fahimci mutanen Kufa da kuma ainihin abin da ya faru kafin zuwan Muslim bin Aqil. An ce akwai wani lokaci kamar ansabul Arab, manya-manya ne haka na ainihin wato Larabawa haka, sai ya zama cewa sun kawo Mu'awiya ziyara. An ce cikin su akwai wani wanda yake ammi ne, wato kawu ne na ainihin wani mawaƙi wanda yake sananne ne a musulunci da ake ce mishi Farazdak. To su yawa Farazdak, to sun kawo wannan ziyara din. Da suka shiga fadan Mu'awiya, an ce sai Mu'awiya ya musu kyauta, ya ba su ainihin dala dubu dubu, kowanne a cikin su ya ba su dala dubu. Da ya zo kan shi wannan amin Farazdak din, sai ya ba shi ainihin wato dinari 500. Sai ya zama cewa ran shi ya ɓaci, sai ce: "Me yasa ne sauran wa'anda muka zo tare aka ba su dala dubu dubu, ni kuma sai zai zama cewa yanzu an bani dala 500?" Sai yake ce mushi ai su wa'annan, kamar yadda ya faɗa, ai su sun sayar da ainihin addininsu da duniyarsu ne, shi yasa ni na ba su ainihin wannan dinari dubu, dirhami dubu dubu, kai kuwa na barka da ainihin addinin ka je ka ci da shi. Sai shi wannan sai ce mushi: "Okay, to ni ma yanzu na sayar da addini na." An ce sai Mu'awiya ya ɗauki cikon dirhami 500 ya bashi, shi ma sai bashi dala 1000. Wa iyazu billah. To wannan irin wannan kaɗan kenan daga ainihin wato irin siyasa na Mu'awiya da yake wajen ainihin wato ainihin saye mutane da ainihin kuɗi. Sannan kuma za ga akwai wani ruwaya shi ma da ya zuwa cikin tarihi, an ce akwai ɗaya daga cikin wani sahabi da ake ce mishi Buraid bin Abdullah. An ce sun zo fadan Mu'awiya da shi da ainihin mahaifinsa. Lokacin da suka zo, sai Mu'awiya ya ainihin wato ba su abinci suka ci suka sha. Bayan an ci an ƙoshi, an ce sai shi mahaifin wato Buraid ɗin kenan sai ya nemi cewa a miƙa mishi ainihin ruwa ya sha. To shikenan, sai Mu'awiya ya ɗauki ainihin wannan abin sha ɗin ya miƙa mishi. To da ya ɗauki wannan abin shan ya kwankwaɗa, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, yana gama sha sai ya ce: "Kai, ai kuwa tun lokacin manzon Allah rabuwa na da kwankwaɗan wannan abu." Kun gane wani abu ne wannan? Giya. Saboda haka sanannen abu ne wanda a cikin tarihin musulunci Mu'awiya dukkan wani abu wanda yake ainihin wato shi'ar ne na musulunci, Mu'awiya ya ɓata, ya lalace. Kuma ya kasance riba, mun san cewa riba haramun ne.
Me riba? Shine misali kamar akwai kamar zinari, kamar misali yanzu a ce mutum yana da zinari 100, ya sayar da shi da ainihin zinari 100 kuma akan bashi ne, wato ba kuɗi ne wato laƙadan ba. Kai ne kana da dinari 100, sai ka sayar ma wani da dinari 100 ɗin bashi, akan cewa yanzu idan ya zo zai mayar maka da ainihin dinari 100 da kuma ainihin ɗori. To wannan ciniki ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wannan yana na cikin littafin fiqh. To Muawiya ya kasance yana aikata irin wa'annan. An ce har ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, wani da ake ce mushi Abu Darda, da ya ga haka sai ya ce, ai lalle kuwa ni na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan abin da ya shafi ainihin wato kasuwanci da riba. Sai shi Muawiya ya ce, amma ni kuma bana ganin haka, kaman ina ganin kaman ba abin damuwa ba ne. Sai ke ce a'a, ni sai shi Abu Darda din yana magana, ya ce ni ina ba shi labarin cewa ga abin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana bani labari akan ra'ayin shi. Wannan shine Muawiya da ake magana. A garin Kufa akwai mutane guda uku, kamar yadda na ce, da ainihin magoya bayan Shi'a, wato wayanda suke muwali ne na Ahlul Bait, da wayanda kuma su kurum magoya bayan wato ainihin abun da Muawiya ne, su dama muwali ne ga ainihin Banu Umayya. Kun ga ɓangare biyu kenan ko? To akwai ɓangare na uku kuma. Su kuma ɓangare na uku mutane ne wayanda suke raunana, saboda irin na ba da misali irin zalunci, Muawiya ya kwakwace mutane kuɗi, ya ainihin sanya mutane haraji da abubuwa na danniya. Saboda haka yanzu sun kai lokacin da suna fata, suna neman maceci. To waɗannan mutane ɓangare uku ɗin nan, musamman ma ɓangare biyu, su ne suka taru suka rubuta wasiƙa cewa suna son Imam Hussein ya zo ya ainihin cece su, ya fitar da su daga ainihin wannan zilla. Da kuwa shine ya tura musu Muslim bin Aqil. Kamar yadda na faɗa ɗazun a baya, ya sauka a gidan Hani bin Urwa. Aka ci gaba da shirya ainihin takdid da ainihin wato plan na yadda zai zama cewa an tarbi ainihin zuwan Imam Hussein alaihi salam. Lokaci ɗaya bayan ɗaya. Su kuma a gefe guda akwai gwamnan shi Kufa wancan lokacin. Wane ne gwamnan Kufa wancan lokacin? Shine wani da ake ce mashi Nu'man bin Bashir. Shi Nu'man bin Bashir za a iya cewa shi kamar ma yayi saranda, ko da bai ayyana cewa yayi saranda ba, saboda ya ga cewa mutanen Kufa suna ta ainihin haɗuwa, suna ta shishshirya abubuwa, ana ta rubuta wasiƙu, ana turawa zuwa ga ainihin Imam Hussein, ana neman cewa ya gabato, amma shi bai yi wani ainihin motsi ba. Dukkan wani abin da zai zama cewa ya gabatar na ainihin wato nuna cewa shine shugaba, irin ko sallan Juma'a ne ko taruwa, duk mutane sun daina taruwa a gurin shi. To sai zama cewa dai yanzu Musulun ya zo ya same su a irin wannan yanayi, kuma ya ga yanayi lalle yanayi ne mai kyau, har ma ya ainihin bayan ya gabatar musu da huɗuba, sai ya rubuta wasiƙa, ya yi reply zuwa ga ainihin Imam Hussein cewa lallai abin da mutanen Kufa suka rubuta a cikin wasiƙansu na buƙatuwansu zuwa ga ainihin wato gabatowar ɗan manzon Allah Imam Hussein a gare su, lalle ya samu haka. Kuma abin da yake cewa shine kurin yanzu Imam Hussein kurin ya gabato. Imam Hussein ya riski ainihin wato wasiƙa. Wannan tarihi ne mai yawa haka, tiryan tiryan, kilan za a iya faɗa da lokaci kaza. A nan kuma Muslim an ci gaba ana tsara abubuwa. To su wannan ɓangare guda ɗaya da ne magana a kan kuɗin nan, wayanda suke muwalil kuffar ne, muwalil fusaq ne, masu goyon baya ne ga ainihin Banu Umayya. To su kuma hankalinsu ya tashi, saboda sun ga yanzu Kufa zai ainihin kubuce daga ainihin daular Banu Umayya. Sai suka fara ainihin shiri, suka ainihin tura saƙo zuwa ainihin wato Damash, wato inda shi Yazid ibn Muawiya, Allah ya tsine masa albarka, yake cewa yanzu gashi ainihin wato garin Kufa yana gab da ainihin sukuɗi ya faɗi a hannun Banu Umayya, saboda haka yanzu suna buƙatar ɗauki mataki na gaggawa. To shine sai shi Yazidu, an ce Yazidu ya yi shawara da wasu mutane da suke tare da shi, ya nemi shawara. Akwai wani wanda yake banasare ne, na manta da sunan shi haka. Shi wannan banasare din, an ce tun shi Muawiya tun lokacin da yana raye, an ce Umar dan Khattab ya ja kunnin sa kan cewa lalle duk abubuwan da zai yi, ko da shawarwari ne, lalle kada ya zama cewa yana karɓar shawara daga ainihin su nasara. Shi wannan banasare ne kuma masanin kaidi ne, wato ya san makida. To sai zama cewa wani daga cikin makusanta sai ya ba wa ainihin shi Yazidu cewa ai ya kira wannan banasare ɗin, ya nemi shawara kan shi akan wane ne yanzu ya kamata ya tura shi zuwa ainihin Kufa da gaggawa, saboda kai da zama Kufa ta ainihin faɗi daga ainihin wato shugabancin Banu Umayya. Yanzu kuwa sai wannan ya ba shi shawarar cewa wanda ya kamata a tura shine ainihin Ubaidullahi bin Ziyad, Allah ya tsine masa albarka.
To shi Ubaidullah bin Ziyad a lokacin shi ne gwamnan Basara. Da aka tura mashi sako cewa yanzu yayi gaggawa ya nufi ainihin garin Kufa, in ya je ya zama cewa ya yi umarni ga ainihin Nu'man bin Bashir ya sauka daga ainihin kujeran wato ainihin halifci da yake a garin Kufa ya bashi. To yana kuwa shi ainihin wato Ubaidullah bin Ziyad ya kama hanya a cikin yanayi, wani irin yanayi na tafiyan da ba a saba gani ba. An ce saboda ainihin zafi na ainihin saurin tafiya da suke yi, yana tafiya, kun san irin tafiya da yake a da su Larabawa, wanda ya san yanayin wato geografiya na ainihin ƙasashen Laraba, su yanayi ne na Sahara wanda suna fama da yanayi na ainihin rana, babu ruwa. So nadiran ne zai zama cewa an yi tafiya, a cikin wannan tafiyan ba samu wani wadda kilan ko macewa ko wani abu mai kama da haka ba. To ko ana cikin wannan tafiyan sai zama cewa an ce a cikin waɗanda suke ma'abuta rakiya, wato 'yan rakiyan ainihin Ubaidullah bin Ziyad, akwai waɗanda ya zama cewa wato sun kasa hanya, ma'ana sun samu ainihin wato gajiyawa haka, ba za su iya tafiya ba. Amma bisa al'ada na tafiya, idan ana tafiya wani ya samu damuwa, me ya kamata a yi? Za a tsaya ne ya zama cewa an sai da za a ɗauke shi ko a mishi treatment ko wani abin da ya kamata haka. Amma Ubaidullah bin Ziyad baya wannan. Duk wani wanda ya samu ainihin kasawa ko rauni ko wani abu, wucewa yake yi, ko an ce ya tsaya baya tsayawa, ya wuce. An ce kuma ya yi baƙin rawani, ya rufe fuskansa. Duk mafi yawan garuruwa, idan ya zo wasu garuruwa, sai ya zama cewa baya buɗe fuskansa, sai ya ɗan sa ɗan abin nan da haka, sai ɗan ɗaga kaɗan. Su mutane sun ɗauka cewa ainihin Imam Hussein ne alaihi salam. Har ma wasu su fita suna ce, "Assalamu alaikum ya rasulullah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya dan manzon Allah." Duk garuruwan da ya wuce ana ta ɗaga hannu, yana ta sauri, yana ta sauri, har ya zama cewa ya ƙaraso ainihin wato garin Kufa. Ubaidullah bin Ziyad ya ƙaraso garin Kufa. Yana ƙarasowa sai ya zama cewa yanzu shi a gefe guda Muslim bin Aqil yana nan yana ta tsare-tsaren na yadda za a tsara yadda za a fuskanci ainihin makiya. Tun da dama shi wannan al'amarin, ita gwamnati ba ta faɗawa kawai haka ko dole sai an samu tarjiya da ainihin mubaraka. Sai shi Muslim ya riga ya tsara ainihin wadda shi ne zai kula da gefen tattalin arziki, wanda zai haɗa kuɗaɗen da za su yi makamai da wasu abubuwa. Ina ga Muslim bin Ausaja shi ne aka bashi wannan ɓangaren gefen tattalin arziki. Ya tsara irin su Hani bin Urwa, ya faɗa wanda zai zama cewa shi ne zai jagoranci ainihin wato abin da ya shafi maimana da ainihin maisara da ainihin kalbu da duk wani strategies da ake tsara na ainihin abin da ya shafi gumurzu da yaƙi. Muslim duka ya riga ya tsara wannan. To ana cikin wannan, shi kuma ainihin wannan la'anannen Allah sai zama cewa ya shigo gari. Shigowar shi gari kuwa sai ya fara ainihin sunsunan labarai don ya gano cewa me yake faruwa. Yawwa, zan takaita, ba zan ba da ba sai na kawo zuwan shi ainihin gidan Hani bin Urwa ba. Amma cikin abubuwan da ya yi shine ya jefa ainihin waɗanda ake ce musu 'yan security ne, wato jasus da Larabci, ya watsa su a cikin gari. Akwai wani wanda ake ce mishi Maƙal. Shi wannan Maƙal ɗin na hannun daman Ibn Ziyad ne. To kuma shi Ibn Ziyad ɗin ya riga ya samu labarin cewa Muslim bin Aqil yana gari, yana nan yana shirya ainihin wato taklid, yana shirya ainihin plan na yadda zai tarbi ainihin zuwan Imam Hussein alaihi salam. To shikenan, yanzu abin da yake buƙata shine ya gano a wani gida ne Muslim, wato Muslim bin Aqil yake. To sai ya sa shi wannan wanda ake ce mishi Makal ɗin nan, ya ce ya ba shi ainihin dabara da yadda zai yi, cewa ya shiga ainihin gari. Idan ya shiga gari, abin da yake son ya shine ya nuna cewa shi daga Sham ne, wato Syria kenan, Damascus. Saboda haka shi muwali ne daga cikin muwalin Ahlul Baiti. Allah ya mushi baiwa da ainihin son iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yanzu gashi ya samu labari an ce Muslim bin Aqil yana gari, yanzu ya zo ne da dan ainihin wani dan kuɗi haka, dirhami 2000, yana so shi mai ba da taimakon shi, saboda ya ji ana shirye-shirye, ana sayan makamai, za a yi yaƙi. Ya ba shi irin tactics da hikiman da zai yi. Yanayi kuwa shikenan, sai shi wannan Makal ɗin sai ya je masallaci a gari. Wannan kisa ɗin yana akwai darasi sosai ga mabuta gwagwarmaya. Sai shi ainihin Makal ɗin ya je masallaci. Da ya je masallaci, shi kuma Muslim bin Ausaja ya zo ya kabbara sallah, yayi sallah, ya ainihin kabbara, yayi ainihin ruku'u, yayi sujada, ya sallame. Yana sallamewa, shi wannan Makal ɗin yana gefe, sai ya matsa kusa da ainihin wato ainihin Makal. Yana zuwa gare shi sai ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, amincin Allah ya tabbata gare ka." Yake cewa, "Alaikum salam." Ya ce, "Allah, ina tambaya ne, ni ainihin wato muwali ne daga Sham. Allah ya mun baiwa, ya karrama ni da son iyalan Annabi Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Kuma gashi na shigo ainihin wannan gari, kuma na samu labari cewa ainihin Muslim bin Aqil ya shigo.
Yana ainihin shirye-shirye yadda za a tarbi ainihin ɗan manzon Allah Imam Hussein alaihi salam. Yanzu ni ma ina da ɗan wani nawa gudumawa, ga ɗan kuɗi na dirhami 1000 ne ko 2000 haka wani adadi, ina son a kai ni in miƙa ainihin nawa gudumawa. Shi kuwa wa ya billah, Allah yadda ya kaddara kenan, sai zama cewa shi Muslim bin Ausaja sai ya ainihin wato yarda da shi, ya aminta da shi, sai ya ɗauke shi ya je da shi gidan Hani bin Urwa. A gidan Hani bin Urwa ɗin kuma Muslim bin Akil yana wannan gidan ne. Tun bayan shigowar wato ainihin Ubaidullah bin Ziyad, ya zama yanzu ana yin wasu abubuwa ne a cikin sirri, ana shirye-shiryen abubuwa. To shi wannan ya zo ɗan security ɗin nan ya kawo kuɗi mai yawa, ya ce shi ma ya kawo taimako, ya saje da sauran mutane a matsayin shi ma yanzu muwali ne. Ashe ɗan leken asiri ne. Yanzu yana zuwa dukkan zama da ake, ana zuwa da yamma a zauna a tattauna, ana ta tsara abubuwa. Yanzu ana ta shiri tunda Imam Hussein yana nan a hanya yana ƙaratowa. Shi kuma wannan ɗan leken asiri yana komawa wajen Ibn Ziyad yana ba shi labarin duk abin da ke faruwa. To an ce wata rana sai shi Ibn Ziyad ya tambaya cewa to yanzu ina Hani bin Urwa? Yace na daɗe ban ganin shi, ba na ganin sa. Sai aka ce mishi ai Hani bin Urwa bai da lafiya ne. Aka ce mishi bai da lafiya ne. Sai tura ainihin wato wa'yansu daga cikin makusanta a fada haka suka tafi wajen Hani bin Urwa haka. To yana kuwa sai zama cewa daga baya ya sake tura cewa yanzu yana buƙatan Hani bin Urwa ɗin ya zo ne, yana buƙatan a zo mishi da shi. Aka je aka gayyaci Hani bin Urwa ya zo ainihin fada. Ibn Ziyad ya tattauna da Hani bin Urwa akan abubuwa, ya mishi tambaya cewa ina Muslim bin Aqil yake. Hani bin Urwa ya ce mishi bai san inda Muslim bin Aqil yake ba. Sai ya ainihin wato fitar da shi wancan Ma'qil ɗin nan, ya yi nuni zuwa gare shi, ya ce sai shi Ibn Ziyad ke nake cewa Buhari bin Urwa, ni ina son rayuwanka, kai kuma kana son mutuwa na. Wai haka yake cewa, ma'ana wai shi yana son rayuwar Hani bin Urwa, Hani bin Urwa yana son ya kashe shi. Me ma'anan yana son ya kashe shi? Ma'ana ya sauƙi ainihin Muslim bin Aqil a gidan shi, ana shirya yadda zai zama cewa an tsara ainihin wato ainihin strategies na yadda za a kifar da ainihin gwamnatin su a tarbe Imam Musa alaihi. To an samu ainihin wato mushajara da tattaunawa mai tsawo tsakanin Hani bin Urwa da kuma ainihin Ubaidullah bin Ziyad, Allah ya tsine mushi albarka. Cikin abin da ainihin Ubaidullah bin Ziyad ya nema wajen Hani bin Urwa shine ya ce wai yana son Hani bin Urwa ya kawo mushi Muslim bin Aqil. Abin da ya nema kenan. Kun san an da Muslim bin Aqil ya bashi? Muslim bin Aqil ya ce, Hani bin Urwa ya ce mushi, ya ce ya nuna ainihin tafin kafansa, ya ce kaga yadda na taka ainihin tafin kafa na ɗin nan, wato ko da Muslim bin Aqil yana ƙarƙashin tafin kafa na ɗin nan ne, wallahi ba zan ɗaga ainihin tafin kafa na har ya zama cewa ka samu ainihin wato sai ɗara da iko akan Muslim ba. A nan ne fa sai zama tattaunawa ya yi tsanani, har ya zama cewa shi Ubaidullah bin Ziyad ya ainihin wato a ainihin yi amfani da takobi, ya zama cewa har ya jima ainihin Hani bin Urwa ciwo a fuskansa. Kuma har labari ya bazu a gari. Nan akwai wani darasi, nan yana nuna mana irin tsayuwa ne da dakewa na su mawali na Ahlul Bait. Darasin da zamu ɗauka can na ɗan security abin lura ne ga mabuta gwagwarmaya da dukkan wani wanda yake shiga da shige da fice a cikin su. A nan kuma muka kalli ainihin mawkifi na ainihin wato Hani bin Urwa, yana nuna ne ko da kai muwali ne, kai ainihin mabiyi ne, idan ya zama cewa an kama ka ana neman ka ba da ainihin wato ka ainihin wato bayyana asiri na ainihin wanda yake shugabanka ne ko jagoranka ne, to ana son ka dake ne, ka riƙe, ya zama cewa ka tsayu ko da me zai faru. To kuwa haka Hani bin Urwa yayi, har ya zama cewa an samu mushajara, mushajara ta yi nisa. To insha Allah sai zama cewa yanzu har wato labari ya bazu a gari cewa yanzu an kashe Hani bin Urwa. Sai zama cewa ainihin Amru bin Hajjaj ya ta ɗaya ne daga cikin ƙabilun su Hani bin Urwa, ya tattara ainihin runduna mai yawa, aka nufi ainihin wato fadan Ubaidullah bin Ziyad da nufin ya zama cewa a ɗauki fansa. An ce sai shi Ubaidullah bin Ziyad ya yi amfani da ainihin salo na yaudara. Su azzalumai mahukunta ɗawagitai akwai salo da suke a kowane lokaci, a kowane zamani wajen yaudarar mutane. Abin da suka yi a wannan lokacin, akwai wani alƙali da ake ce mishi Ƙazi a Shuraih. Alƙali ne, amma alƙali ne irin alƙalai waɗanda sun zaɓi su tsayar da duniyarsu da ainihin lahiransu.
Bayan an zo an taru, ya zama cewa a wannan lokacin tabbas al'ummar musulmi sun shirya su motsa, da ta iya yiwu ma za a iya ainihin kwato Hani bin Urwa, ko kuma ya zama cewa an iya ganin bayan shi Ubaidullah bin Ziyad. To amma me ya kasance? Sai ya zama cewa shi Ubaidullah bin Ziyad ya amfani da salo na makirci irin na masu mulki, sai ya ce shi alƙali Shuraih din ya fita yi wa mutane huduba: ya ayyuhan nas, ya ku kaza da kaza, ina son bayyana muku, ku shaida, kun san ba zan muku ƙarya ba, ai dan uwan ku Hani bin Urwa yana nan lafiya kalau, ba abin da ya faru da shi, ana tattaunawa ne da shi, saboda haka ku koma, insha Allah yana nan yana tafi. Sai zama cewa maimakon sun ɗauki takobi za a fafata, sai zama cewa sun mayar da ainihin takobin su a cikin kube. Wannan shine abin da ya faru. Tambaya, azzalumai ba sa irin wannan salo? Ko mu yanzu misali idan muka ɗauki darasi a gwagwarmaya, ya ɗan faru da mu irin wannan lokacin da suka kama jagora ya fi da humulla, a suka ga ainihin ƴan uwa sun taso, ana ta ainihin muzaharori, suka ga Abuja kamar zai tashi a sama, suka ga yanzu ba yadda za su yi, sai suka fito da malam. Sai aka zo aka sa aka ce to aka ɗan ɗauki bidiyo, aka ce ai yan jarida, ai kaza, ai yanzu ma shikenan, ai malam kaza lafiya lau, kaza kaza. Suka ɗan yi amfani da irin ɗan wannan ɗan yaudaran da wasu abubuwa, sai zama cewa wannan lokaci ƴan uwa suka ɗan relax kaɗan. To shikenan, daga nan kuma shikenan sai zama cewa suka ci gaba da ainihin riƙe malam, wanda wannan lokacin inda ba don sun yi wannan yaudaran ba, to da irin tasowa da yunkurin da aka taso a wannan lokacin, to hankalinsu ya riga ya tashi baki ɗaya, da yanzu ba wani abin da za su yi. Ya ma zuwa labari cewa lallai wannan lokacin tabbas sun yi kamar ma sun saki malami, amma da sun ga yanayi ya canza, sai ya zama cewa suka ci gaba da riƙe malam. To irin wayannan abubuwan darasi ne wanda ɗan gwagwarmaya za su iya koya a cikin ainihin wato waƙen Karbala. Sai zama bayan sun koma, sai aka ci gaba da riƙe Hani bin Urwa, abubuwa ya ci gaba da faruwa har yayin da shi Muslim bin Aqil ya jagoranci ainihin runduna, aka je aka fafata don ya zama cewa ya kwato Hani bin Urwa. An ce a lokacin Ubaidullah bin Ziyad kwata kwata ba su wuce mutum 30 ba a gidan, amma abin mamaki aka fafata, aka yi wato ainihin fafatawa mai tsanani. Amma abin takaici, abin haushi, ana cikin wannan yanayi din sai shi Ubaidullah ya amfani da ainihin wani irin makirci, ya sami ainihin waɗanda suke su ne manya wa kamar ru'asa, wanda ake ce musu mala'u kenan, a cikin ainihin mutanen garin Kufa, ya raba musu ainihin kuɗaɗe masu yawa cewa su shiga ainihin cikin ainihin mutane, su ainihin san yadda za su yi amfani da hikimomi da dabarbari, su ainihin wato ainihin warware musu ainihin tunaninsu. Kuwa haka aka yi, sai zama cewa suka shiga ainihin cikin mutane, waɗansu suka jefa musu tsoro cewa yanzu fa akwai runduna mai yawa daga ainihin Sham sun tashi ainihin suna zuwa, idan kuma har muka bari suka ƙara su Kufa, to fa ainihin kashin mu ya bushe, ba abin da zai faru. Waɗansu kuma suka nuna musu cewa ai abubuwan da yake faruwan nan, ai ya kamata a ce a ɗan yi sulhu ne a daidaita. Wasu kuma suka ce a'a, wannan abun fitina ne, ya kamata yayin da fitina akwai ƙona abin da suke ce kun kul fitina ta ibn lubun, ko ka kasance a cikin fitina kamar ibn lubun, wato dan kamar dan raƙumi ne wanda shi ba zai yi wa hau bayan shi ba, kuma ba zai yi wa sha nonon shi ba, wato ka zama baina baina kenan. To shi ma wannan wani karatu ne mai zaman kanshi. Sai zama yanzu an iya tarwatsa mutanen da suke tare da Muslim bin Aqil. Sai zama ba kai wani lokaci ba, Muslim bin Aqil ya jagoranci sallah, amma ya zama cewa mutane da yawa, ya fita da mutane ne, an ce wajen mutane 4,000 ya tunkari ainihin gidan Ubaidullah bin Ziyad. Amma an wayi gari Muslim bin Aqil bayan ainihin amfani da waɗannan jasus, ɗan leƙen asiri, malaman gwamnati waɗanda sun sayar da addininsu da ainihin wato ainihin duniyarsu, suka ɓata wa mutane tunani. Sai an wayi gari har Muslim bin Aqil ya jagore su da sallah, ya juya ba, ya zama cewa ba kowa a bayansu, ya zama cewa yanzu duka an watse. Muslim ya zama yanzu ba kowa ba komai. Yanzu Muslim bin Aqil yana buƙatar yanzu ya ne kuma zai kuɓutar da kanshi, saboda yanzu abin da ya rige shine ko dai ya zama cewa a kama shi a matsayin kamammin yaƙi, ko kuma ya zama cewa ya yi ƙoƙari ya fita ya je ya sanar, ya riska Imam Hussein, ya ba shi labari, saboda kada Imam Hussein ya zama cewa ya ƙara su, tunda an samu fashal, mutanen Kufa sun warware alƙawari. To an ce ana irin wannan lokacin ne sai zama cewa, kamar yadda ya zo a cikin wannan littafin, an ce sai Muslim bin Aqil ya fito haka yana tafiya a ainihin wato garin Kufa. An ce wa ja'ala yajuru fiha hatta balaga ila darin aliyatul bunyan. Yana cikin tafiya har sai ya je wani gida mai dogon bene haka. Wa imra'atun jalisatun ala babu, ya sami wata mace a wannan kofan gidan.
Waqafa Muslimun yanzuru ilaiha, sai Muslim ya tsaya a inda ita wannan baiwa Allah take. Faqalat, sai ya ce, faqalat lahu, sai ta ce: mawqifuka ya haza fi darin fiha haramu gairik? Me yasa ka tsaya a ƙofar gidan da ba ƙofar gidan haraminka ba ne? Ma'ana wato ba gidan da yake wato kake da harami ka tsaya ba ne. Faqala: wallahi ma waqa fi qalbi shay'un mimma taqulin. Take ce wallahi bai auku a zuciya na wani abu ba cikin abin da kike faɗa. Ma'ana wato ya je ya tsaya gidan da ba gidan muharraminsa ba. Sai ke ce: walakin ana rajulun mazlumun, wallahi ni wani mutum ne wanda aka zalunce shi, wa uridu man yakbini, ina son wanda zai ɓoye ni, baqiyata yawmi haza, a sauran wato rana ranakuna da ya rage. Fa iza janna layl, idan dare yayi, kharajtu fi zulmatihi, sai in fita cikin duhun dare. Qalat lahu mar'atu, sai matan tace: man anta, wane ne kai? Qala laha, sai ce mata: ana Muslim bin Aqil al-maghrur al-maqdur. Sai ce ni ne Muslim dan Aqil wanda aka yaudare shi, wanda aka ainihin tozartar da shi. Fa arabta, sai ta san shi, sai ta san shi. Fa qalat lahu, sai ta ce mashi: hubban wa karamatan wallahi, ta ce saboda ainihin soyayya da ainihin karamanka, wallahi zan ainihin wato ɓoye ka, ya zama cewa na baka gida. A gurguje sai zama cewa ta ainihin wato bijirar mashi da ainihin abinci, ya zama cewa ya ci ainihin wannan abincin haka. To ana cikin haka ne sai ga ainihin ɗaya daga cikin ainihin 'ya'yan ita matan wannan gida. To shi kuma wannan ɗanta ɗin yana daga cikin ainihin wanda suke kwamandoji ne a fadar Ubaidillah bin Ziyad haka. To da ya kalle, fa nazara ila ummihi fara'aha tuksiru dukula wal khuruja, sai lura mahaifiyar tana shiga tana fitowa haka. A'a, sai ya ankara haka, sai ce: ya ummahu, ma aksara dukuluki wa khurujiki ila hadha al maqdi? Yace me yasa kike yawan shiga da fita ne haka? Fa qala lahu: a'rid an hadha. Tace kai ka kawar da kanka daga wannan. Fa qala la akbirni an zalika. Sai ya matsa ya ce ta bashi labari. Sai ta bashi labari, tace zan baka labari, amma ba na son ka ainihin bayyanar da ainihin wannan labari, ina son ya zama cewa ka ainihin ɓoye wannan labari. In yanke ainihin wannan labarin shi, ko in ce wannan kisan, shi wannan ainihin la'anannen Allah wanda ya zama cewa ɗa ne, mahaifiyarsa baiwan Allah ne, masoya iyalan manzon Allah ne, sai ta bashi labari, ta nemi cewa ya ɓoye. Alhali ko shi yana tafiya ainihin fada Ubaidillah, sai ya ba da labarin cewa ai Muslim bin Aqil yana nan a gidansu. A nan ne an ce sai Ubaidillah bin Ziyad ya ainihin sa mushi ainihin wato ainihin rigan zinari, ya sa mushi ainihin kambi, sannan ya haɗa shi da ainihin mayaka wanda sun kai adadi kusan mutum 500, akan cewa ya zama cewa yanzu an je an zo da Muslim bin Aqil. So abubuwa sun faru da yawa dangane da abin da ya shafi a wato ƙoƙari da aka yi na ainihin zuwa da Muslim bin Aqil. An samu yaƙi da fafatawa, mutane 500 da aka tura, an ce Muslim bin Aqil ya riƙa ainihin fafatawa da su. An ce ya kai, saboda shi dama a ruwaya an ce mabucin ƙarfi ne da shaja'a. Dama yana daga cikin ainihin siffa na ainihin jagoranci akwai ainihin shaja'a. Dukkan wani siffa na ainihin jagoranci, to wallahi Muslim bin Aqil ya ainihin tattara. Shi yasa ma ake cewa dalilin da yasa Imam Hussein bai zaɓi wani a ainihin wannan aikin da ya fi kowane aiki muhimmanci ba sai Muslim bin Aqil. An ce ya zama cewa ya riƙa ainihin fafatawa da su. An ce Muslim bin Aqil ya kai yana ainihin iya fuzga mutum daga ainihin kan doki, ya juya shi, ya jefa shi ainihin saman gini, saboda irin ƙarfi da ainihin wato shaja'a da kuwa da Allah ya bashi. Kuma ya zo ma cikin kisa, an ce a lokacin yaƙin Siffin, Muslim da shi da Hassan da Hussein su ne Imam Ali ya sanya su a ainihin wato gefen maimana. To haka an yi fafatawa, Muslim bin Aqil ya ƙarar da adadi mai yawa. Suka ga yanzu ba yadda za su yi, suka aika cewa yanzu suna buƙatan a turo musu da ƙarin adadi. Aka tura musu ƙarin adadi, Muslim bin Aqil ya ƙara ainihin ƙarar da su. Sai suka sake aika, sai Ubaidullah bin Ziyad yake cewa kai can ku ragwage ragwaye, akan wannan mutum ɗaya shi za ku sana ta turo da ainihin wayannan runduna masu yawa. Sai shi wancan komanda yake cewa ka sani cewa wanda ka tura mu wajensa ba baƙal ne daga cikin baƙalin Kufa ba. Me ma'anan baƙal? Shine ana ce baƙal kamar irin wanda suke tsaya bakin hanya suke ɗan sayar da ko lema ko bel, ko kuma wani wanda zai ɗan buɗe shago yana sayar da ainihin kankana ko mangoro ko wani abu haka. Yake cewa ka sani ka tura mu ne zuwa gurin wanda yake ainihin Dargam ne, wato zaki ne daga cikin ainihin wato zakuna. Ka tura mu ne daga cikin zuwa ga wanda yake wato ɗaya ne daga cikin wato jikokin Banu Hashim. To sai zama cewa ya ƙara musu. A nan ma lalle ba su iya cimma ainihin Muslim ba. Aka fafata, fafatawa ta kai yadda sun ga ba yadda za su yi, sai suka ce yanzu abin da ya kamata su tone ainihin rami ne, rijiya. Suka ɓoye, suka tone ainihin wani rami. A yayin da ake cikin fafatawa ɗin, shi Muslim bai san sun tone ainihin wannan ramin ba. So ya zama cewa yana tunkarar su ana kwami, sai zama ainihin wato Muslim ya faɗa ainihin wannan rami. Sai suka ainihin kama ainihin Muslim. Haka da suka kama ainihin Muslim, aka ci gaba a nan ma duk ba ci gaba da ba daina fafatawa ba. An ce a cikin wannan fafatawa din ne akwai wani daga cikin ainihin komandodi ya kai sara, wanda wannan saran ne har ya zama cewa ta ainihin yanke leɓen wato Muslim bin Aqil, ya zama cewa yana zubar da jini. To bayan sun kama shi, sai bayan sun kama Muslim bin Aqil, sai yanzu suna ganin cewa yanzu za su kai shi ga ainihin wato fadan Ubaidullah bin Ziyad kenan. An ce lokacin da an samu turjiya ma wannan lokacin, a lokacin da suka je fadan Ubaidullah bin Ziyad, an ce yana shiga, duk Muslim bin Aqil a lura ya kasance kwana 2 bai sha ruwa ba, kishin ruwa ya galabaice shi, yana da cikin ainihin matsanancin kishin ruwa. An ce sai ya nemi cewa a bashi ruwa ya sha. Da ya nemi a bashi ruwa ya sha, sun nemi cewa ba zai yi su bashi ainihin wannan ruwa din ba. An ce bayan an ya tafi ainihin wani ƙofa, sai wani dattijo daga cikin wani dattijai din wani sai ya umarni a bashi ruwan. An ce da Muslim bin Aqil ya ɗauki ainihin wannan ruwan zai sha, har zai kai ba ya kai bakinsa zai sha wannan ruwan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce sai jini da yake fitowa daga ainihin leɓen Muslim bin Aqil sai ya jika ainihin wannan ruwa ɗin, sai ya zama Muslim bin Aqil wanda ya kai kwana 2 bai ɗanɗani ainihin ruwa ba, yanzu gashi ya sami ruwa yana son ya sha, amma yanzu ba zai yi ya sha ainihin wannan ruwa ɗin ba. Saboda me? Saboda jini ya ɓata ainihin wannan ruwa ɗin. Sai ya ainihin dawo da ainihin abin shan wannan ruwan ya ajiye a ƙasa. A haka suka shigar da shi zuwa ga ainihin la'anannen Allah Ubaidullah bin Ziyad. Ya shiga ya sallama, yake cewa assalamu ala man ittaba al-huda, ya ce aminci ya tabbata ga wanda ya bi shirya. Har suka ce me yasa bai ce assalamu alal amir ba? Ubaidullah bin Ziyad ya ce ni ba na ganin cewa akwai wani shugaba bayan Imam Hussein alaihi salam. Duk da yanayi da yake ciki, duk da tsananin kishin ruwa, duk da irin ainihin wato ji masa da ainihin ciwo da ke jikin Muslim bin Aqil, bai sa ya yi saranda ba, bai sa ya miƙa ainihin wato bai'a ba, bai sa ya ainihin miƙa wuya ba. Ya zama cewa ya shiga, aka yi abin da aka yi. A daidai wannan lokacin ya zama yanzu abin da ya rage shine sun yanke cewa yanzu za su kashe shi ne, za a hau da shi sama a ainihin wato ainihin fille ainihin wuyansa. Sai ya nemi cewa yana son ya yi wasiya, ya ce akwai wasiyan da yake so yi. A cikin nan akwai wani Baƙuraishi? Sai wani ya tashi, ina ga ko wani Sambodi bin Sa'ad haka ko wani abu yawwa, ina ga sai ya tashi a wannan gun ya zo haka, sai Muslim ya yi mushi ainihin wasiya. Daga cikin wasiyan da ya masa yake cewa yana son a idan bayan an kashe shi a ɗauki ainihin wato dir'a ɗin shi, menene zan kira dir'a, wato sulke kenan, sulke abin da yake zama kamar kariyar shi na yaƙi, a sayar da shi a biya bashi, saboda lokacin da ya zo garin Kufa ya karɓi bashi a gun wani mutum. Saboda haka yana son in bayan ya yi shahada a sayar da ainihin wannan sulke nashi a biya wannan bashi ɗin. Wannan wato ɗaya ne daga cikin alaman tsantsani. Daga cikin siffofin shugaba akwai tsantsani. Wato Muslim bin Aqil duk da yanayi da yake ciki, duk da hali da yake ciki, bai manta bashin da ake bin sa ba. Ya ce a sayar da ainihin wannan sulke ɗin a biya bashi. Sannan wasiya na biyu shine yake cewa a rubuta ga wasiƙa a tura wa ainihin shugabansa Maulaya Sayyidi Abu Abdullahi Hussein alaihi salam. A cikin halin nan da Muslim bin Aqil a cikin wannan yanayi da yake, yanayi na ainihin jini fata-fata a jikinsa, yanayi wadda rauni yana cikin jikinsa, an riga an yi galaba a kansa, ba wani abin da zai iya yi, ga yanayin kishin ruwa, ga yanayin galabaita da yake ciki, ga bashi da ake binsa. Amma Muslim bin Aqil, mu lura da wannan al'amari, Muslim bin Aqil ba abin da ya fi damunsa face ainihin al'amarin shugabansa, al'amarin maulansa Imam Hussein alaihi salam. Ya ce ga saƙo, yana son a tura ainihin wannan wasiƙa zuwa ga Imam Hussein alaihi salam, a kawai Imam Hussein wannan saƙo, a faɗa wa Imam Hussein alaihi salam cewa idan har bai ƙaraso ba, mutanen Kufa sun juya baya, mutanen Kufa sun ainihin canza ainihin alƙawarin da suka yi, sun ainihin koma ainihin yanzu mayaƙa sun koma sun fuskanci iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mafi girma abin da ya fi damun Muslim bin Aqil shine al'amarin jagoransa, al'amarin shugabansa, al'amarin ɗan manzon Allah, al'amarin Imam Hussein bin Ali alaihi salam. Ya zama cewa sun ce, eh, abin da ka nema na ainihin wato wasiya ɗaya da na biyu za mu muka, amma wanda ka nemi na ainihin mu tura saƙo ya zuwa ga ainihin Imam Hussein, wannan ba zai yiwu ba, saboda dama la'anannun Allah ne, fasikai ne, la'anannu ne, bijirarru ne, sun riga ainihin sun cika cikinsu da ainihin haram. Ya zama cewa yanzu ba abin da ya rige shi ne suna son ainihin shi ma ɗan manzon Allah su ga bayan shi. Ya zama cewa suka ainihin ɗora ainihin Muslim bin Aqil a ainihin saman gini. Wani la'anannun Allah wanda yake shaƙiye ne daga cikin manya-manyan shaƙiye ya ainihin sare kan Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil ya yi shahada yana mai shaida da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah Aliyan waliyullah. Wannan shine abin da ya faru ga ainihin Muslim bin Aqil. Kamar yadda na faɗa, ya kuma ba lokaci ne yake ba, kamar yadda aka ce wannan maudu'i shine kiyadan Muslim bin Aqil, jagorancin Muslim bin Aqil. In muka kalli ainihin wannan karatu da tarihi, za mu ga akwai abubuwa da yawa da dukkan wani jagora, dukkan wani ƙa'id, dukkan wani shugaba, dukkan wani kwamanda zai iya ɗauka ya zama cewa ya ɗabbaka a cikin aikin da yake a cikin wannan abin da ainihin Muslim bin Aqil ya yi na aikinsa da ya ainihin tsayi da shi na safiranci, na ainihin ambasada, wato safir, wato wakili amintacce sika na Imam Hussein alaihi salam. Assalamu alayka ya sayyidi wala ya Aba Abdullah, ya laitani kunta ma'aka fa afuza fawzan azima. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali bin al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.